Jama'a, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na tarihin magabata. A wannan karon za mu kawo muku tarihi ne na yadda Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya gaza samun dama na zama shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya a cikin ruwan sanyi, duk da cewa shugaban ƙasa na wancan lokacin, Alhaji Umaru Musa Yar'adua, yana kwance yana jinya, rai kwakwai mutu kwakwai a asibitin ƙasar Saudi Arabia na tsawon watanni. Za ku kuma ji yadda daga bisani majalisar dattijai da na wakilan Najeriya suka sahale mishi na zama shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya kafin dawowar shugaban ƙasa mai cikakken iko, Alhaji Umaru Musa Yar'adua. Dr. Goodluck Ebele Jonathan an zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a shekarar 2007 tare da Alhaji Umaru Musa Yar'adua a matsayin shugaban ƙasa, inda za su shugabanci ƙasar na tsawon shekaru 4 kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya sahale. Amma kundin tsarin ya ba su damar iya zarcewa na tsawon shekaru 4. Dr. Goodluck Ebele Jonathan da shugaba Yar'adua sun gudanar da shugabancinsu na kusan shekaru 3 cikin kwanciyar hankali, duk da cewa akwai kokonto kan halin lafiyar shugaban ƙasa Alhaji Umaru Musa Yar'adua. Lokaci zuwa lokaci shugaban ƙasar na barin Najeriya domin zuwa jinya a ƙasar ƙetare. Bayan wasu lokutan sai ya dawo ya ci gaba da shugabancin ƙasar. Amma a watan Nuwamban shekarar 2009, shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya bar Najeriya sau uku zuwa ƙasar Saudi Arabia domin duba lafiyarsa. Halin lafiyar shugaban ƙasar ya fara zama wani abun damuwa ga 'yan Najeriya. A ranar Litinin 23 ga watan Nuwamban shekarar 2009, kakakin shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, Mr. Olusegun Adeniyi, ya fidda wata sanarwa kamar haka. Shugaban ƙasa Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya bar Abuja a yau domin zuwa ƙasar Saudi Arabia, inda zai gana da likitan shi a birnin Jidda. To sai dai kafin barin shi Najeriya, shugaba Yar'adua ya miƙa rubutacciyar kasafin shekarar 2010 ga shugaban majalisar dattijan Najeriya da na wakilai, sannan kuma ya taya al'umman musulman Najeriya murnan bikin babbar sallah da shike ana dab da gudanar da bikin ne ya bar ƙasar. Kwanaki 4 da ficewar shugaban ƙasar daga Najeriya, sai babban likitan shi da ke gida, Dr. Salihu Banye, ya kira taron 'yan jarida a birnin tarayya Abuja ɗauke da wata wasiƙa mai kwanakin watan Nuwamban shekarar 2009, inda ya karanto kamar haka. Da misalin ƙarfe 3 na ranar Juma'a 20 ga watan Nuwamban 2009, bayan dawowar shi daga sallar Juma'a a babban masallacin Abuja, shugaba Yar'adua ya yi ƙorafin cewa yana jin ciwo a gefen hagu na zuciyarsa, amma bincike da aka gudanar an gano cewa yana fama ne da cutar zuciya mai tsanani mai suna acute pericarditis a turance. Hakan ne yasa aka shawarce shi zuwa a ƙara duba shi a babban asibitin ƙwararru na King Abdulaziz da ke a birnin Jidda na ƙasar Saudi Arabia. Binciken wannan asibitin shi ma ya tabbatar da cewa shugaba Yar'adua na fama da cutar ciwon zuciya mai tsanani. Hakan ne ya sa aka fara ba shi kulawa na musamman don magance cutar. Wani abin da ya fi tasar hankalin 'yan Najeriya shine tafiyar jinya na shugaba Yar'adua, wanda ake tunanin dawowar shi cikin ƙanƙanin lokaci, amma fa sai da ya ɗauki watanni. Kullum fa halin lafiyar shugaban ƙasar na ƙara taɓarɓarewa, sannan ƙasar ta faɗa cikin halin ruɗanin siyasa domin babu shugaban ƙasa da zai jagoranci al'amuran gwamnati. Kuma shugaba Yar'adua bai baiwa mataimakinsa Dr. Goodluck Ebele Jonathan riƙon ƙwarya ba domin ci gaba da gudanarwa a harkokin ƙasar kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tsara. Hakan ne ya sa shi ma mataimakin shugaban ƙasar ya zamo ɗan kallo, baya iya yin kataɓus a kan lamuran ƙasar na tsawon watanni. Lamuran Najeriya ta tsaya cik. Ba tare da wani ƙarin bayani ba, har shi ma mataimakin shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan baya iya magana da shugaban ƙasa ko ta wayar tarho. Hasali ma ya ce duk lokacin da ya kira shugaban ƙasar sai dai dogarin shi ko kuwa mataimakin shi na musamman ɗaya daga cikinsu ne zai ɗauka. Kankat ma an ki baiwa Jonathan damar iya kai ziyara ga shugaban ƙasar domin sanin halin da yake ciki. Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya na wancan lokacin, Sanata David Mark, da kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Dimeji Bankole, dukkaninsu suma ba su da masaniya kan halin da shugaban ƙasar ke ciki. Hakanan kuma babu wani wasiƙa a hukumance da ya ba da damar baiwa mataimakin shugaban ƙasa izinin ci gaba da gudanar da ƙasar. Wannan halin shirun na rashin sanin halin da shugaban ƙasa yake ciki ya sa shugaban Majalisar Dattijan Najeriya da na wakilai ba sa iya ba da amsa a gaban zauren majalisa duk lokacin da aka kalubalance su kan halin da shugaban ƙasar ke ciki. An kwashe makonni da dama, amma fa babu batun dawowar shugaban ƙasar, sannan babu wani labari yaushe ne shugaban ƙasar zai dawo. 'Yan Najeriya sun shiga damuwa na son sanin wani hali shugaban nasu yake ciki. Kawai kicibis sai aka fara yada cewa shugaba Yar'Adua ya rasu a ƙasar Saudi Arabia, amma makusantansa sun ɓoye wa al'umma, sai dai wannan labarin ba gaskiya ba ne. Hakan ne ya tilasta makusantan shugaban ƙasa Yar'Adua suka gayyaci babban editan BBC Hausa na wancan lokacin, Hajiya Jamila Tangaza, har ƙasar Saudi Arabia a asibiti da shugaba Yar'Adua yake kwance, sannan suka gana da shi. A hirar nasu da shugaba Yar'Adua na daƙiƙai 90, shugaban ƙasar ya bai wa 'yan Najeriya tabbacin cewa nan ba da jimawa ba zai dawo ƙasar idan aka sallame shi daga asibiti domin ci gaba da jagoranci. Sai dai muryar shugaban ƙasar ya ƙara fitowa da halin tsananin rashin lafiya da shugaban ƙasar ke fama da shi. Hakan kuma ya ƙara tunzura masu kiraye-kirayen cewa a baiwa mataimakin shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan shugabanci na riƙon ƙwarya. Amma fa hakan bai sa shugaba Yar'Adua ya rubuto wasiƙar mika mulki ba. A idon doka dai ƙasar babu shugaban ƙasa kuma babu shugaba na riƙon ƙwarya. Domin shiga tsakani kan wannan satu kasa katsin, Majalisar Dattijan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark ta yi amfani da ƙarfin da doka ya basu wajen miƙa mulki ga mataimakin shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan a matsayin shugaba na riƙon ƙwarya zuwa dawowar shugaban ƙasa mai cikakken iko Alhaji Umaru Musa Yar'Adua. Ga kuma wasiƙar miƙa mulki na riƙon ƙwarya da Sanata David Mark ya karanto a gaban zauren majalisa, inda yake cewa bayan karanto sashi na 145 na kundin tsarin mulkin Najeriya, Majalisar Dattijan Najeriya ta cimma matsaya bayan jin hirar shugaban ƙasa da sashin Hausa na BBC ya nuna cewa shugaban ƙasar yana zaman jinya a ƙasar Saudi Arabia, kuma za mu yi amfani da wannan damar wajen miƙa mulki na riƙon ƙwarya ga mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan. Sai dai Sanata David Mark ya ƙara jaddadawa domin cire kokonto na cewa shugaba Yar'Adua zai koma kujeran shi na shugabancin Najeriya da zarar ya dawo Najeriya kuma ya samu lafiya. Hakanan ita ma Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da makamancin wannan ƙudurin. A wancan lokacin kwanaki 78 kenan shugaba Yar'Adua na karɓan jinya a asibitin ƙasar Saudiya kuma babu labari. Daga nan Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya shige ofishin shugaban ƙasa a matsayin shi na shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya, inda ya fara gudanar da gwamnati. Wannan fa shine hanyoyi da aka bi na baiwa Dr. Goodluck Ebele Jonathan shugabancin riƙon ƙwarya na Najeriya. Muna godiya da bibiyan mako da yaushe, sai dai kada ku manta ku mana liking da subscribing na channel namu mai suna MSTV Hausa a YouTube. Sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba.